Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin na yammacin yau daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wasu 'yan bindiga sun hallaka sojojin Najeriya uku a jihar Bayelsa, baya ga 11 da aka kashe a jihar Niger a ƙarshen mako. A Pakistan, wani ɗan ƙuna baƙin wake ya hallaka mutane fiye da 60 tare da jikkata wasu sama da 100 a wani asibiti. Sarkin Japan ya yi jawabi a talabijin da ba safai yakan yi ba, inda ya nuna aniyarsa ta barin gadon sarautar. Jami'an tsaro a Najeriya sun ce 'yan bindiga sun hallaka sojoji uku a harin da suka kai wa wani wurin aikinsu a yankin Niger Delta. An tura sojojin ne a garin Nambe na jihar Bayelsa don kare wuraren haƙan mai. A ƙarshen mako ma an kashe wasu sojojin fiye da 10 a kwanton ɓaunar da aka yi musu a garin Bosso na jihar Niger. Daga Abuja ga Abdullahi Kaura Abubakar da ƙarin bayani.
'Yan bindigar dai sun yi shiga irin ta limaman coci ne suka halaka sojoji uku tare da kwashe makaman sojojin. Wasu majiyoyin tsaro masu tushe da ma wasu mazauna a garin Namben da aka kai harin na cewa mai yiwuwa 'yan bindigar sun ƙwace akalla ƙananan jiragen ruwa ɗauke da manyan bindigogi uku na sojojin da aka kai wa hari lokacin da suke bakin aiki a wata tashar ƙananan jiragen ruwa da ke garin na Nambe. A shekarar da ta gabata ma an kai irin wannan hari kan sojoji a daidai wannan tashar, inda aka kashe sojoji biyar da ɗan sanda ɗaya kuma aka kwashe makamansu. Sojojin daina yankin Naja Delta ne domin kare bututun mai. Wannan lamari na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan wasu mutane sun kashe sojoji 11 a lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna a jihar Naja da ke arewacin ƙasar. Babu wata ƙungiya da ta ɗau alhakin kai harin, amma sabuwar ƙungiyar nan ta Niger Delta Avengers ta sha kai hare-hare kan bututun mai a yankin cikin wannan shekara. Hare-haren da suka jawo matuƙar koma baya ga yawan ɗanyen mai da Najeriya take samu a kowace rana. Kana ta jawo matuƙar koma baya ga tattalin arzikin ƙasar.
To idan kuna neman wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu, sai ku shiga shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani ɗan kuna bakin wake ya kashe mutane kusan 70 a wani asibiti da ke birnin Quetta na Pakistan. Wasu mutanen da yawa kuma sun jikata. An kai harin ne yayin da jama'a suka taru don jimamin kisan wani babban lauya. Wani reshen 'yan Taliban da kuma ƙungiyar IS sun yi iƙirarin kai harin. Ga Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Motocin ɗaukar marasa lafiya ne nan ke gaggawar kaiwa ga inda bom ɗin ya tashi. A babban asibitin Quetta aka kai harin. Akasarin waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata lauyoyi ne. Sun zo asibiti kawo gawar abokin aikinsu ne, wani fitaccen lauya kuma shugaban ƙungiyar lauyoyi. Da sanyin safiyar yau ne wasu suka harbe shi har lahira. Sun taru ne a wajen sashen kwantar da masu buƙatar kulawar gaggawa a asibitin domin nuna takaici da kashe shi, kafin su ma su game da nasu ajalin ta hanyar bom. Wurare da dama a asibitin babu kyan gani, yayin da masu aikin gaggawa ke ƙoƙarin kwashe waɗanda suka jikkata zuwa wurin tsira. Jami'ai masu kwance bom sun ce an yi amfani da abubuwan fashewa a harin masu nauyin kilo 8. 'Yan sanda na zargin wannan hari ne na ƙunar baƙin wake. A cikin asibitin mutane na ta kai komo cikin tsananin fargaba da ruɗewa. A waje kuma wasu na cikin damuwa saboda harin. 'Yan sanda sun kewaye asibitin da iya yankin da lamarin ya auku. Prime Minister Nawaz Sharif ya ziyarci waɗanda aka garzaya da su asibiti. Ya yi Allah wadai da harin, inda ya sha alwashin cewa babu wani da za a bari ya kawo cikas ga zaman lafiya. Garin Quetta ya fuskanci hare-hare da dama a baya, kuma lauyoyi su aka fi haƙo a baya-bayan nan. Amma wannan hari na yau ya nuna irin sabuwar barazana da lauyoyi a lardin Balochistan na Pakistan ke fuskanta.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. An rantsar da Idris Deby a matsayin shugaban Chadi a karo na biyar. Shekaru 26 kenan yana mulkin ƙasar. Shugabannin Afirka da dama ne suka halarci bikin. Shi ma ministan tsaron Faransa ya kasance a wurin. To amma in ji wani haɗin gwiwa 'yan adawan Chadin, yau rana ce ta zama makoki a ƙasar. Amnesty International ta ce wasu majiyoyi na dimin sun gaya mata cewa kusan mutane 100 ne aka kashe a Ethiopia yayin zanga-zanga nuna adawa da gwamnati a ƙarshen mako. To amma in ji gwamnatin, mutane bakwai ne suka hallaka. An yi zanga-zanga ce a yankunan Oromiya da Amhara Inda ƙabilu biyu mafiya girma a Ethiopia ke zaune. Rahotanni sun ce gwamnatin Siriya da masu adawa da ita sun ƙara tura dakaru a yaƙin kwatar birnin Aleppo mai mahimmancin gaske. Yaƙin ya yi kamari bayan 'yan tawaye sun karya ƙofar ragon da sojojin gwamnati suka yi wa gabacin Aleppo tun makonni 3 da suka wuce. A Turkiyya an tsare wasu 'yan ƙasashen waje su 10. Ba a bayyana ko 'yan waɗanne ƙasashe ba ne. To amma in ji gwamnati, an kama ɗayansu ne saboda ya shiga ƙasar daga Siriya ba bisa ƙa'ida ba. Jiya a wajen wani taron gangami, shugaba Erdogan ya ce juyin mulkin da aka yi masa da bai yi nasara ba wani ginshiƙi ne na gina ƙasar Turkiyya da ta hita da ƙarko. Sarkin Japan ya nuna aniyarsa ta sauka daga karagar mulkin. A wani jawabin da ya wa al'ummar ƙasar wanda ba safai yakan yi ba, sarkin ya ce ya damu saboda nan ba da jimawa ba tsufa da rashin ƙoshin lahiya za su hana shi gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Idan har ya yi murabus ɗin, to zai kasance sarkin Japan na farko da ya yi hakan a cikin shekaru 200. Ga rahoton Usman Minjibir.
Wannan ne karo na biyu kawai da sarkin Japan ya yi magana kai tsaye ga ƙasa. An hana masa yin magana game da harkokin siyasa. Don haka ko sau ɗaya bai faɗi kalmar murabus ba. To amma ga alama ma'anarta ta fita ƙarara.
Wasu shekaru da suka wuce, an yi mun aikin tiyata guda biyu, kuma na soma jin rashin ƙarfi a jikina saboda shekaruna. Waɗannan abubuwa sun sa ni tunani na abin da zai faru a lokacin da ya wajaba gare ni in aiwatar da ayyuka kamar yadda na yi a baya. Me zan yi wa ƙasa da jama'a da kuma magada?
Ga alama sarkin ya gaji kuma yana son yin murabus. Nan da nan Prime Minister na Japan ya mayar da martani.
Ina son ba da muhimmanci ga kasancewa sarki ya yi wannan jawabi ga jama'a. Idan muka dubi irin ayyukan da ke kan sarkin, muka kuma dubi yawan shekarunsa da yadda hakan ke tasiri kan nauyin da ke kansa na aiki, wajibi ne mu tattauna sosai kan abubuwan da za mu iya yi daga nan.
To amma fatan sarkin na yin murabus ya bar Mr. Abe da wata matsala. Idan Akihito zai murabus, ana buƙatar sauya doka, kuma 'yan siyasar da ke goyon bayan Prime Minister na adawa da hakan. Sai dai jama'ar Japan sun fi nuna goyon baya. Wannan budurwar na goyon baya, tana son sarkin ya je ya huta. Wannan mutumin ya ce Akihito ya tsufa kuma aikin jama'a abu ne mai nauyi. Sarki Akihito na da kwarjini ga jama'arsa, to amma mukamin da yake riƙe da shi ya taƙaita shi. Ga alama a halin yanzu ya gaji kuma yana sanya ya da ƙwallon mangwaro.
Tafayen wasanni kuma, yayin da aka shiga kwana na uku a gasar Olympic a birnin Rio na Brazil, ƙasashe na ƙara samun lambobin yabo. Ta gaba ita ce Amurka da lambobi 12, uku daga cikinsu na zinariya. Sai Italiya mai biye mata da lambobi 9, ita ma tana da uku na zinariyar. Daga cikin ƙasashen Afirka, Afirka ta Kudu ce kawai ta sami lambar yabo ɗaya kawo yanzu, wato lambar azurfa. To a gasar ta Rio an kama wani ɗan damben boxing na Namibia bisa zargin yin fyaɗe. Tuni aka kai Jonas Juniors ɗaya daga cikin manyan gidajen kurkukun birnin Rio. In ji 'yan sanda, ya sumbaci wata mai aikin shara ba da son ranta ba, kuma ya yi tayin bata kuɗi idan ta yarda ta kwana da shi. Jonas Juniors ɗin shine ke ɗauke da tutar ƙasar Namibia a ranar Juma'a yayin bikin buɗe gasar. Shugaban kwamitin wasannin Olympic na nakasassu a Rasha, Vladimir Lukin, ya ce shawarar da aka yanke ta haramtawa dukkan 'yan wasansa zuwa gasar Rio saboda batun shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari babban laifi ne na keta haƙƙin ɗan adam. A jiya ne kwamitin shirya wasannin Olympic na masu na ƙasa ya yanke shawarar. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasun a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.